Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Shirin Ga Fili Ga Mai Doki ne da ke zo muku daga nan tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Da ni Umar Muhammad Karaci ke jagorantar kawo muku shirin. Shirin da ke kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen siyasar Najeriya, da ma ƙoƙarin da 'yan takara suke na ganin sun ba ku kyakkyawan wakilci, da ma ku ƙoƙarin da kuke na ganin kun yi amfani da ƙarfin ƙuri'arku domin yanke ma kanku hukunci akan irin shugaban da za ku zaɓa. Shirin Ga Fili Ga Mai Doki na wannan sati ya tattauna da shugaban ƙungiyar nan da ke goyon bayan uwar gidan shugaban ƙasa, wato Remi Bola Ahmed Tinubu, da aka fi sani da suna Resco, inda muka tattauna da shi domin jin abubuwan da suka shafi ƙungiyar, tafiyar da suke ta siyasa, da kuma irin ƙoƙarin da suke na ganin sun sama ma jam'iyyar APC magoya baya domin ganin ta kai ga cin nasara a zaɓen shekara ta 2027. Baƙon shirin namu shine Honorable UC Buba, wanda za mu iya cewa matashin ɗan siyasa ne mai jini a jika kuma jajirtacce ne wanda yake gaba-gaba wajen ƙara inganta manufofin uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Honorable UC Buba, mune ma barka da zuwa shirin Ga Fili Ga Mai Doki na tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Sai dai ina so in fara maka da tambaya akan a 'yan baya-bayan nan uwar gidan shugaban ƙasa ta yi wani ikirari na cewa ya kamata 'yan Najeriya su koma yin sana'o'i, musamman ƙananan sana'o'i da suka haɗa da irin su ƙuli-ƙuli da ƙosai da sauransu, da wasu 'yan Najeriya ke ganin ba su fahimce ta ba, abin ya kawo cece-kuce. So wani ƙarin haske za ka yi mana bisa ga wannan saƙo da uwar gidan shugaban ƙasa ta isan ma 'yan Najeriya na ganin sun fara ƙananan sana'o'i?
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable UC Buba, Director General na Rexo. Gaskiya na yi ji daɗin wannan dama da aka ban da kuka gayyace ni a wannan gida mai albarka. Lallai kasancewa ita uwar gidan shugaban ƙasa Senator Oluremi Tinubu mata ne mai kyakkyawan manufa ga al'ummar Najeriya, wanda take amfani da ofis ɗinta, wato the New Hope Initiative, take initiating ɗin abubuwa na alheri, ɗimbin alherai ma al'ummar Najeriya. To, a kwana-kwanan nan ta yi meeting, ta yi abubuwa, taruka da al'umma da ƙungiyoyi wanda da matan gwamnoni, saboda su sake sabon yaƙi wajen tallafa ma al'ummar Najeriya, wanda ni karan kaina na ga cece-kucen da ake cewa ta ce a'a, mutane su fara abin nan da su fara business da kuli-kuli ko da a'a akara ko a'a gasa masara. Abin da take nufi a nan, tana nufin cewa shi sana'a ba sai ka fara shi da babban kuɗi ba. Kaman mutane da suke grassroots, ƙasa, talakawa wanda ba su da abin yi, yau in aka ce an tallafa musu da naira 50,000, to ana nufin cewa 50,000 nan zai iya yi maka jarin ɗin suyan ƙosai ko gashin masara wanda ake yi. In ka da ka duba tituna, ai ana akwai mata, maza, matasa suna yin irin wayannan sana'an. So ita abin da take nufi, tana nufin wannan masaran da ake sayarwa a kan titi ɗin nan, in ka samu ɗan ƙaramin jari ko da 50,000 ko 100, ta ishe ka ka yi wannan jarin wanda za ka dinga samun riba kuma ka tallafa ma kanka. The same thing, in ka ɗan samu ƙaramin jari 200,000 ko 150,000, ta ishe ka ka sayi gyaɗa, ka yi harkan matsan gyaɗa wanda za ka samu mai, za ka samu ƙuli-ƙuli. Wannan abin da take nufi kenan. In aka ce an baka jari 150,000, za ka iya ka je ka sayi manka da wakenka kwano 5, ka je ka yi tuyan ƙosai kamar irin business namu na karkara, har ma birnin masu ƙaramin ƙarfi sukan yi amfani da irin waɗannan sana'o'in ne. To abin da ita uwar gidan matan shugaban ƙasa take nufi kenan, wanda Har take cewa ko da ma fa za a ba da wannan tallafin ɗin, ba wai loan ba ne, grant ne, ko ba ka ba ne? That is mean kyauta kenan ko? To kyauta ne za a ba masu ƙaramin ƙarfi, za su amfana da irin wannan abin ne. To shi ne su kuma 'yan adawa suke ta juya maganan cewa a'a, ta daina ma talakawan Najeriya, a'a, ta yi kaza da kaza, ta ce jama'a su fara yi a jari da abin nan. Ita abin da take nufi kenan, kyakkyawan advice ta bayar. Kada da ƙaramin kuɗi za ka je ka yi sana'a irin wa'annan, dama na masu ƙaramin ƙarfi ne. Kuma su wannan Renewed Hope Initiative ɗin da su matan gwamnoni da ita, duk abin da za su yi, in za su yi tallafi wa masu ƙananan ƙarfi irin wannan abin, kyauta suke bayarwa, ba wai loan ba ne. To wannan shine abin da ake so a ƙara wayarwa mutane, al'umma abin kai, abin da ita uwar gidan shugaban ƙasa take nufi. Misali take yi da mu talakawa da muke ƙasa ƙasa, masu ƙananan ƙarfi, da ko da ƙaramin kuɗi aka baka tallafi irin wayannan sana'o'in ɗin, za ka iya amfani da shi da ɗan ƙaramin jari wanda zai taimake ka ka samu nasara nan gaba.
Shugaban ƙungiyar da ke yaɗa manufofin uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu, ya zuwa yanzu waɗanne matakai da tsare-tsare kuke ɗauka na ganin kun cimma burin yaɗa manufofin nata, domin ganin manufofin sun kai kowane lungu da saƙo na ƙasar nan?
To, mu ƙungiyarmu da muka haɗa ta isa ƙungiya ne wanda muka asasa ta mu matasa. It's a voluntary organization wanda muka Ƙungiya ce ta sa kai wanda muka ga irin ɗimbin ayyukan da ita matan shugaban ƙasa take yi, wanda kuma yakan tsayawa kawai maybe a page ɗinta kawai ko kuma a TV an ɗan announcing.
Wato ƙungiya ce ta sa kai.
No, mun ga ya dace kawai mu ɗin nan, idan mun ga matan shugaban ƙasa ta yi ayyuka, za mu ɗauka mu baza ma duniya a yi ta gani, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ana gani, muna ta posting, muna ta nuna ayyukan da take yi, ko ba haka ba ne? Saboda me? Saboda ta yi ayyuka daban-daban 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 wanda tana har kai tana kai yanzu. In za ka duba lokacin da aka kawo batun maganar tarin fuka ne ko me biliyan, kusan biliyon 2 ta bayar. Akwai wayan abin nan aka zo na maganan abin nan, shi ma kusan biliyan 1 ta bayar. Akwai tallafi daban-daban wanda ta yi, ko ba haka ba ne? Wanda yana da kyau al'umma su sani cewa ga abubuwan da take yi daga ofis ɗinta a matsayinta na uwar gidan shugaban ƙasa. Saboda haka ne yasa muka assasa wannan ƙungiyan. Kuma ba nan ya tsaya ba, ƙungiyarmu dama ita baicin da sunanta muke amfani a matsayin Remi Tinubu Support Organization, amma kuma kowa ya san inda muka nufa. Mu muna mobilizing support ma APC, muna mobilizing support ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ka san duk ƙungiyar da aka ce ya ɗauki sunan matan shugaban ƙasa Remi Tinubu, ƙungiya ne mai rajin ya tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai kawai, saboda ba da za ka yi ka ɗauki wani ƙungiyar Remi Tinubu Support Organization ka je ka tallata wani. Matsayinmu kenan, Tinubu muke tallafawa, kuma muke mobilizing ɗimbin al'umma ma wannan ƙungiyar ne a ƙarƙashin jagorancin Honorable Yusufu.
Nasara za a iya cewa kun samu a wannan ƙoƙari da kuke na tallata da yaɗa manufofin uwar gidan shugaban ƙasa da ma shi kan shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin ku na ƙungiya? Wace irin nasara za ka iya gaya mana cewa eh, lallai yanzu kun samu a wannan tafiya taku?
Shi ainihin aim and objective na wannan ƙungiyar ɗin, ainihin aim and objective ɗin ma na mobilization support ma Mr. President ne, na shugaban mobilizing ma ita shi ba shugaban ƙasa za ta tsaya ba ko ba ka ba, amma saboda kasancewa ita matansa, shi yasa muka buɗe ƙungiyar nan da sunanta, saboda a san manufanmu. Wannan ƙungiya mu asata saboda mu tallata Bola Ahmed Tinubu, mu nema masa ƙuri'u da sunan wannan ƙungiyar. Ita kuma matan shugaban ƙasa, mu dinga faɗan alherinta ma al'umma, ma duniya ga baki ɗaya. Kuma alhamdulillah, ƙungiya ne wanda take da shi duk 36 state da Abuja. Kai ka sha zuwa wajen programs namu, kai shaida ne, ko baka ba? To ƙungiya ne wanda muke ƙoƙari mu ya mu Ba tare da a'a ko wani ya tallafa mana, ko kuma akwai irin wayanda muke da su kamar national trustee ko a the patron, wanda su ne kawai suke ɗan sa mana hannu a wannan ƙungiyar ɗin idan za mu yi wani meeting ko za mu yi wani tafiya ko za mu yi wani taro. Wannan mukan samu tallafi daga wurin stakeholders na waƴansu shugabanni a APC, ko ba haka ba? To saboda haka amma mu muke tafiyar da kayanmu da kanmu ba tare da a'a mun samu wani tallafi daga wani sama wani wuri, a'a babu, mu ya mu 'yan cikin ƙungiyar.
Honorable Yusuf Buba, me za ka gaya ma 'yan Najeriya akan dalilan da ya sanya ya kamata su sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu karo na biyu? Menene dalilin da ya sa kake ganin ya cancanta a sake zaɓen shi domin ya sake hawa karagar mulki a matsayin shugaban ƙasa a karo na biyu?
Suna da yawa. Dalilin da ya sa muke son a sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya daure ya rufe ido saboda ya yi gyara a ƙasar nan, ko da kuwa wani irin hali za a shiga, in dai gyara ne ake yi za a yi, ko ba haka ba? Ya daure saboda ya san cewa da gyara yana da wahala. Ya daure, ya daure, ya yi wannan gyara ɗin, ya kawo yana wannan gyare-gyare ɗin, kuma wannan gyare-gyare ɗin akwai wahala sosai, dole ne zai wahalar da mutane, ba kuma zai wahalar da mutane ba, ya wahalar da mutane, ko ba haka ba? Amma fa wannan wahalar wani ba an yi shi intentionally ba ne don a wahalar da al'ummar Najeriya, domin a gyara ne saboda matasa masu tasowa su za su amfana. Next generation, jama'a na gaba su dai zo ya amfana idan gyaran ya ɗore. To muna ganin wannan jajircewan da ya yi domin ya yi gyara, to shi yasa muka samu confident a kan shi cewa idan gyaran ya zauna, to zai zo ya shafi kowa da kowa a Najeriya, ba ma Najeriya ba, Afirka gabaki ɗaya. Domin mu muna da yakinin mun yi kyakkyawan fahimta, bayan wahala da izinin Allah daɗi zai zo Najeriya, ya ma fara zuwa, ko ba haka ba? To saboda haka ya zama dole mu ainihin tsayawa tsayin daka mu sake zaɓensa ya dawo kashi na biyu ya ci gaba da wannan ayyukan. Yanzu in ka duba hanyoyin da ake yi, idan ka bi hanyar da ake yi, ba irin hanya da ake yi na da baya da ba. Wallahi duk hanyar da ka je ka samu ake gyarawa, ka je ka duba, sai an saka masu wa'yansu ƙarfe, ƙarafuna a ƙasa, an yi wa'yansu abubuwa, ka gani ya yi tudu. Ya yi tudu, hanya ne wanda an yi shi sai an yi kusan shekara 50 ana amfani da shi, ko ba haka ba ne? Hanya ne wanda babu son zuciya, ko kai wane ne, ko kai opposition ne, ka je hanyoyin da ake yi wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar a yi gyara, ka je ka ga irin hanyar da ake quality su, wanda kuma na tabbatar cewa nan gaba za a yi amfani da hanyoyin nan an gama gyara daɗewa, ba irin gyaran da za a yi da baya ka tarar shekara ɗaya, shekara biyu hanya ya sake lalacewa ba. To wannan gyara ake duk Najeriya, duk inda ake gyarawa wanda shugaban ƙasa na federal government, ka je ka ga irin gyaran da ake yi, quality one. Ban taɓa ganin aikin Bola Ahmed Tinubu wanda ba qualitative one wanda za a amfana da shi ya yi ƙarko saboda a jima ana amfani da shi ba kamar mulkin Bola Ahmed Tinubu.
To, me za ka iya cewa game da 'yan adawa? Ba ka ganin kamar suna barazana ga jam'iyyar APC idan aka yi la'akari da yadda suke ƙoƙarin ganin sun anshe mulki a zaɓen shekara ta 2027? Za a iya cewa ba ku jin tsoron barazanar 'yan adawa kenan?
Adawa ɗin, mu ba mu ga wani sayan adawa ba, don saboda mu lokacin da muka yi zaɓen 2023, mun yi zaɓe, mun yi campaign ana cashless. Eh? A wannan lokaci in ka tuna ana cashless, ba sisi. Ga ka kana da kuɗinka account, ba yadda ka iya. Ko ba ka ba? Amma mun yi nasara mun ci zaɓe. Ballantana yanzu an yi aiki ɗimbin ayyuka daban-daban daban-daban. Wani adawa za ka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Ta ina za ka kada shi? Ta ina za ka ga bayan shi? Duk wannan abubuwan da ake faɗa maganan ‘yan adawa kaza da kaza, me ya mutu ya dawo, a'a ana wahala, confirm.
Ba za mu ki cewa eh ana wahala ba a wani ɓangare na gyara da ake yi, ko ba haka ba? Kuma muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya kawo wannan sauƙin, ko ba haka ba? Kuma da izinin Allah wannan sauƙin da ya zo. Amma Bola Ahmed Tinubu na mai tabbatar maka cewa abubuwan da ya yi a Najeriya da kuma wanda yake yanzu a Najeriya, ni ban ga wani ɗan adawa da zai zo ya ba mu tsoro ba.
Ba gudu ba ja ba ku jin wani. Honorable Yusuf Buba, bari mu yi magana yadda aka gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani. Me za ka iya cewa game da yadda jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓuɓɓukan nan? Kana ganin ko an gudanar da adalci kuma an gudanar da su kamar yadda ya kamata a matsayinka na ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a tafiyar jam'iyyar APC a Najeriya?
Kuma zaɓen fidda gwani ɗin nan wanda an riga aka ce a je a yi consensus, idan consensus bai yiwu ba a je a yi direct primary, ƙato bayan ƙato, ko ba haka ba? Abin da uwan jam'iyya ta ba da umarni a yi kenan. Kuma wa'insu jihohin ɗin abin da aka yi kenan. Wa'insu sun je sun yi consensus sun yi nasara babu ƙorafi. Wa'insu sun je sun yi consensus ba a yadda ba, sun je primary election sun rasa zaɓe, ko ba haka ba? A ni dai abin da na fahimta cewa wannan shine the best primary election da na gani a Najeriya wanda ya gudana, wanda babu zub da jini, ba faɗace-faɗace, ba hayaniya, an yi shi successfully, an yi shi cikin kwanciyar hankali ko da akwai ƙorafe-ƙorafe, ko ba haka ba? Ya zo da sauƙi akan irin primary election da ake yi baya wanda za ka ga kaman yaƙi ake, ko ba haka ba ne? Komin yaya primary election nan an yi shi successfully. Shi shugaban jami'a na APC ya tsaya ya yi ƙoƙari, shugaban chairman na APC na ƙasa ya yi ƙoƙari, mataimakin shi deputy national chairman Dr. Ali Bukar Dalori sun yi ƙoƙari, duk national working committee sun yi ƙoƙari sosai, sun tabbatar da cewa an yi primary election gamsasshe wanda ba a kawo fitinannu, ba a kawo fitinu ba, babu fitina, babu hayaniya, babu faɗace-faɗace, babu ƙonace-ƙonace, an yi shi cikin nasara. Wayanda suka yi consensus sun yi nasara, wayanda suka je suka samu suka yi ba su yarda da consensus ba sun je sun yi direct primary, ko ba haka ba? Direct primary ɗin kuma lallai wayansu jihohin an ɗan samu matsaloli, wayansu jihohin kuma an yi shi successfully ba a samu wani matsala ba. To ina ganin ni dai a nawa observation ɗin, a nawa kallon, APC ta yi nasara sosai a wannan primary election ɗin saboda is the most clean and
Wato tsaftataccen zaɓe aka gudanar.
abin nan Is the most clean primary election da ni na yi witnessing a jam'iyyar APC, saboda a baya an yi faɗace-faɗace, an yi doke-doke, an yi abubuwa duka mun gani. Wannan karon ɗin ba a yi shi sosai ba, wannan ma nasara ne.
Matasa su ne ƙashin bayan kowace siyasa. A matsayin ku na ƙungiya da ke gangamin neman kun nemi goyon bayan al'umma, wani ƙoƙari kuke na ganin kun nemi mata da matasa domin ganin sun zama muku runduna da za ku yi amfani da su a lokacin zaɓe? Shin wannan ƙungiyar ku ta yi nisa wajen ƙoƙarin ganin ta wayar da kan al'umma domin ganin kun samu magoya baya da dama da za su rufa muku baya a lokacin zaɓen shekara ta 2027?
Irin muka yi da kai baya na gaya maka ko gobe na gaya maka ina ƙalubalantar duk wani shugaban jami'a na APC ko ina kira ga manya-manyanmu na APC su je su buɗe mini Eagle Square, eh? Su ce ka kawo mutanen Remi Tinubu Support Organization REXO wanda suke ƙarƙashi na kawai. A ba mu Eagle Square a yi kallo mu ko gobe. Ko gobe na ƙalubalanci kowa a Najeriya na ɗan APC ko stakeholder ko wani mai ƙarfi ko wani mai hannu da shuni a cikin jam'iyyarmu na APC ya ce ya je ya bani Eagle Square mu kawo jama'a mu su ga su yi kallo. Ni ba fariya nake ba, ko gobe gobe su kawo, zan kawo maka miliyan 1 cikin wannan wurin.
Mutane miliyan 1.
Zan kawo maka miliyan 1 kuma mata sun fi yawa. Zan kawo maka miliyan 1.
Za mu iya cewa kun shirya, a shirye kuke ko gobe za a yi.
Ko na ce maka ko gobe. Kawai kiran hankali da nake shine ina kira ga jami'an APC, uwar jam'iyyarmu da stakeholders namu da kuma ainihin shugabanninmu manya-manya, shugabannin matasa, shugabannin al'umma, shugabannin ƙungiyoyi, manya-manyan ƙungiyoyi masu goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da su manya-manyan ƙungiyoyin nan su yi ƙoƙari su dinga jawo ƙananan a jikinsu su ɗaga su.
Su haɗa da su a dinga tafiya gaba, saboda akwai ƙananan ƙananan ƙungiyoyi da suke ƙasa wanda suke da ƙorafi da yawa, ko ba ka ba? Ni ɗin nan in person, a daidai da Allah ya ajiye ni, ba ƙarfi ne da ni ba, amma na yi ƙoƙari na yi controlling ɗin ƙungiyoyi da yawa wanda suke neman su dare. Saboda me? Saboda su manya-manyan namu suna masu kamar irin riƙon sakainan kashi, ko ba ka ba? To kuma haka duk mutumin da ya ce ya yi ma ƙungiyoyin da suke ƙauye, grassroots, riƙon sakainan kashi, wallahi ya faɗi, saboda su ne suke tsaya su yi zaɓen. Yawanci mutanen da suke ainihin birnin ƙarya ce kawai. Masu zaɓen suna ƙauye, suna karkara da gidaje, mataye da ka gansu nan. Zaɓe a karkara ake yin ta. To duk wani ƙungiya da yake karkara ake ganin ta kamar ƙarama, to kar a raina ta. Su manyanmu su tashi. Kaga kaman mai girma James Faleke, wannan mutumin Allah ya masa albarka, shi ɗaya ne wanda za mu ce zai tsaya inda kake, in ya san ƙungiya ta wahala ko a wani ƙauye take, zai sa Dr. Yakasai sai ya zaƙulo ku kun zo an yi abu da ku. Kaga wannan shine shugabanci na ƙungiya. Kaga TSO Dr. Aminu Suleiman, shi ma yana ƙoƙari. Kaga Aminu Masari. Kaga ta ɓangaren an koma ta ɓangaren mu Taraba ta North East, arewa maso gabar, kaga an kira maka su Senator Sani Ɗanladi, su suna nan da yawa, ko ba ka ba? To suna ƙoƙarin kiran haɗa ƙungiyoyi kan haɗa kan ƙungiyoyi, ko ba ka ba ne? To dole ne mu gaya ma kanmu gaskiya ta wani in an zo batun maganan ƙungiyoyi irin masu goyon bayan shugaban ƙasa, to kada a dinga neglecting ɗin na ƙasa wanda ba su da ƙarfi. Yawanci fa za ka tarar wayansu su suke ɗinka t-shirt ɗinsu da kansu, su suke yin hula da kansu, su suke yin transport ɗin kansu daga ƙauyen da suke su zo Abuja saboda kawai a raya ƙungiya. To ina ganin irin wayannan mutane dole ne a tsaya a sa ido a kansu, ana tallafa musu daga ƙasa. Duk wani ƙungiya da nake faɗa, ba wai nawa ba, duk wani ƙungiya da yake goyon bayan Bola Ahmed Tinubu na faɗin Najeriya, nake kira ga shugabanninmu manya. Kuma number one shine James Faleke. Dole mu jinjina mishi. James Faleke. Dole mu jinjina mishi. Aminu Masari na Katsina. Dole mu jinjina mishi, wanda za shugaban ƙasa ya ɗauke shi deputy kafin a ba da a yi announcing Kashim Shettima. Shi nake nufi, Ibrahim Masari. To wayannan mutane su Aminu Suleiman, su Yakasai DG na TSG. Wayannan su suke bawa ƙungiyoyi ƙarfin gwiwa fa a Najeriya. In ba don su ba da an watse. Sai kuma City Boy. City Boy kuma saboda shi Seyi Tinubu yana tsayawa ya kula da wayanda suke tare da su sosai, kuma shi shugabansu, Director General nasu Shonga, shi ma yana ƙoƙarin sa ido akan ƙungiyoyi. Kaga Dr. Ramatu Aliyu Tijjani, former Minister of FCT. Wannan matan, mu gaya ma kanmu gaskiya, a duk duniya, in dai a Najeriya ne, a fannin maganar harkar siyasa na maganar ƙungiya, to dole ne a jinjina mata, dole ne a gaya ma shi karan kansa babanmu Bola Ahmed Tinubu, Dr. Ramatu Aliyu Tijjani ba abin yarwa ba ne a wannan gwamnatin, saboda duk wani ƙungiya da kake jin suna samun wani tallafi on the ground, ba wai sai an je an haska, an je an ɗauki hoto, an ɗauki gidan TV ba, ba inda ba a zuwa a same ta, a je a samu tallafi domin raya APC, domin kuma raya tafiyan Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka ita ma ya zama dole a jinjina mata, dole manya su ji daga bakinmu abin da take, ko da ba ta son a dinga faɗa irin wannan, mu dole za mu faɗa.
To, Honorable Yusuf Buba, daga ƙarshe, yanzu ana tunkarar zaɓen shekara ta 2027, kusan masu jefa ƙuri'a sun fara kakkaɓe ƙuri'a su domin su je su jefa ƙuri'a. Wani kira gare ka ga masu shirin jefa ƙuri'a na ganin sun ci gaba da baku goyon baya da ma ƙoƙarin ganin sun zaɓi jam'iyyar APC?
To maganan katin zaɓe kan Permanent member voters card, wallahi mun karɓa sosai mutane. Ni karan kaina na yi, mun yi. Yanzu akwai a ƙungiyarmu a Oyo State. Magana da nake gaya maka yanzu haka suna nan suna ta sensitization, sanarwa a universities, wurare daban-daban, batun maganan karɓan katin zaɓe. Kuma ina tabbatar maka mu kan 'yan APC, alhamdulillah, yanzu ba ga primary election namu ma nawa ne mu da Tinubu ya samu. Wanda muka yi members namu na APC kawai, wanda muka yi primary election kato bayan kato muka zaɓi shugaban kasa, shi kadai ya isa kawai mu ci zaɓen mu. So saboda haka membership PVC, ina kira ga duk al'ummanmu wanda ba su karɓi PVC nasu ba, su je su karɓi PVC, su je su zaɓi Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima 2027. Wannan shine abin da muke gaya ma al'ummanmu, kuma da izinin Allah mu kafin 12 ko ƙarfe 2 na rana mun fara lissafin cin zaɓe 2027.
To, Honorable Yusuf Buba, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske da ka ba mu lokaci ka halarci shirin Ga Fili Ga Mai Doki na tashar gidan talabijin ta Hausa. Mun gode ƙwarai. To, masu kallon mu, saboda lokaci dan za mu ji halin zaɓin shirin namu na wannan sati. Kun ji yadda bakon namu, wanda shine shugaban ƙungiyar nan da ke yaɗa manufofin uwar gidan shugaban ƙasa Remi Bola Ahmed Tinubu, wato Honorable Yusuf Buba. Kun ji yadda ya ɗauki lokaci ne mana cikakken bayani bisa ga tsare-tsaren su, manufofinsu da kuma yadda yake kira ga al'umma na ganin sun zaɓi jam'iyyar APC. Madadin shi bakon namu da ya bamu lokacin shi ya halarci shirin Ga Fili Ga Mai Doki. A nan nake kira ga al'umma da za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya 08034380400 domin ba da gudunmuwarku ko ƙorafe-ƙorafenku ko kuma neman ƙarin bayani ga shugabannin da suke shirin mulkarku ko wakiltarku. A madadin sauran abokan aiki na suka taimaka mani domin ganin shirin ya zo muku, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci ke cewa ku tara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A nan nake cewa mu kasance lafiya, Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.